Malama da wuya a ce ta yi wani program bata neme ni ba. Muna haɗuwa domin mu taimaka wa juna wurin neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi. Ga aikin suna, ga inda suke haɗuwa, muminai maza da muminai mata. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga mummuna. Wa yuqimuna as-salah, kuma suna me? Suna tsayar da sallah. Wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ula'ika sayarhamuhumullah. Allahu akbar. Waɗannan bayin Allah mata da maza muminai, majibintan al'amarin juna, masu taimakon juna a cikin kyawawan ayyuka irin waɗannan, to sayarhamuhumullah. Ashe akwai abin da yake buƙata da ya fi rahamar Allah? Na'am, babu. A duniya da lahira ba abin da ya fi rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah azizun hakim. Lalle shi Ubangiji Allah azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima ne. Za mu je a gurguje a hankali, ku ɗaliban ilimi ne, wannan madar duka zan ba malama, duk wadda take so za ta iya karɓa a wurinsu. Don haka ina so a mayar da hankali, ba sai kun yi ta rubutu da yawa ba, kawai ku ɗauki wasu abubuwan da kuke ganin ya dace ku rubuta. Ina son hankalinku ga baki ɗaya. Wannan yadda take haka zan ba malama, kowa zai iya karɓa insha Allah ta'ala. Addu'atu ila Allah ajruhum mustamirrun. Su masu da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ladansu baya yankewa, baya yankewa. Ladar yana ɗorewa ne har bayan rayuwarsu. Me hujja? Muslim ya ruwaito daga ashabu sunan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man ittaba'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, ke mai da'awa kina kira ne zuwa ga me? Shari'a. Duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kika kira ta ta musulunta, kika koya mata Fatiha, a'a wannan kin koya mata sallah, wannan kin koya mata ya za ta yi tarbiyyar 'ya'yanta, wannan kin koya mata ya za ta zauna da mijinta zama lafiya, wannan kin koya mata zikiri da ya fito daga bakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yi kira zuwa ga mai shiriya. Me in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana lahu min al-ajri, lalle duk wanda ya yi wannan aiki yana da kwatankwacin lada, yana da lada mithlu ujuri man ittaba'ahu, kwatankwacin duk wanda ya aiki da wannan. Misali, ke ce dalili kin je ƙauye ko kin shiga irin unguwanninmu nan, kin je cikin wani gida kin samu wata bata iya wankan tsarki na al'ada ba, suna nan da yawa ko? Bata san hukunce-hukuncen jininta ba. Kika zauna minti 10 kika yi mata sharhi ta sani. Ita ta koya wa ‘yarta, ‘yarta ta koya wa ‘ya'yanta mata, jikokin suka koya wa jikokin jikokin jikoki. Ke kina can kin tsufa kin manta baki sani ba, sai kin je gobe kiyama sai ki ga ayyukan mutane dubu kaza duka naki ne dalilin kin koya ma wata mata guda ɗaya. Kin koyar da ita Fatiha, ita ce ta koyar da 'ya'yanta Fatiha. Wannan sirri ina so ina maimaita shi kullum a ko ina, ko a rediyo ko a irin wannan muhadara ko a zaune, ina gaya ma mata, musamman iyaye mata, ki zama ke ce za ki koya wa 'yarki ko ɗanki karatun suratul Fatiha, ba malam ba. Me sirrin wannan abun? Banda haka ma a sallah kaɗai a wuni muna karanta Fatiha a sallar farilla so nawa? 17 kaɗai, so 17 banda na fulfuli a kullum ta Allah.
Wanda kika koya Fatiha zai karanta sau 17. Lada nawa ke samu? Shi yasa ba falalar ta fita da'awa. Ko da 'ya'yanki zaki koya wa kuwa. Shi yasa sirri ne ki koya wa ɗanki, ki koya wa 'yarki, ya zamanto Fatihan nan ba malam ba ne, ba islamiyya ba. Duk yadda zaki shagalta ki koya ma ɗanki wannan Fatiha. Shi yasa ina rigan matana ne in koya musu. Ina rigan matana koya wa 'ya'yana karatun suratul Fatiha. Eh, ya mun yawa, ina so ni ma. Da haka sun sani, da haka suna karantarwa, ina karantarwa. Sirri ne, abu ne mai matuƙar muhimmanci yin da'awa tun daga gida. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana lahu min al-ajri, mutumin da yake kira zuwa shari'a yana da lada mislu ujuri man ittaba'ahu, kwatankwacin ladan duk wanda ya bi shi. Yanzu nan duk abin da kuka koya daga wuri na, insha Allah ta'ala, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mu. Duk abin da kuka koya a wurin malama ta ma haka, in kun je kun karanta haka, ko kuna da shi, ku ji hikima da adalci da rahama ta Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya fara koyarwa shi yana da duk waɗanda suke ƙasansa, wanda ya biyo shi ma haka. Ina irin kasuwancin da ake irin wannan na shi ya ko wannan pyramid abin nan kasuwancin da suke yi na yaudarar mutane. To wannan na hakika kenan, wannan ita ce kasuwar gaskiya wanda za ka samu jama'a a ciki. Dukkan wata kasuwa da take da irin wannan yanayi, in dai ba wannan ba ce, to shirme ne, yaudara ce a cikinta. La yanqusu zalika min ujurihim shay'a, ba abin da za a rige musu daga cikin ladansu. Don wannan yayi, wannan za a ba wannan, za a ba wannan, za a ba wannan. Falala ta gaba, wa yakfi addu'atu fakhran wa khairiyya, ya ishi masu da'awa abin alfahari da zama zaɓaɓɓu a cikin al'umma. Anna tasabbubuhum fil hidayati khairun mimma tala'at alaihi shamsu wa gharabat. Cewa dalili sababin da suke yi na shiryar da mutane shi yafi alkhairi fiye da fitowar rana da faɗuwarta. Allah subhanahu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa wallahi li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Wallahi Allah ya shiryar da wani ta hannunki shi ya fi alkhairi a gare ki fiye da a tara miki duk abin da ya fito daga duk abin da yake cikin duniyar nan. Duk abin da yake cikin duniyar nan a haɗa miki na dukiya ba abin da ya kai wannan. Ga samarat romo na da'awa. Mun ji falalar ko? To ga kuma roman da zaki samu. Can ɗin da falalar da roman duka akwai a ciki ko? To bari mu ƙara fitar da wasu. Adda'i ila Allah lahu min al-ajri mithlu ajri man ittaba'ahu. Dama mun karanta wannan, shine hadisi na ƙarshe da muka karanta. Duk wani mai kira yana da ladan wanda ya koyar, shi ma in ya koyar za a bashi ladan shi ma har tsawon rayuwarsa. Na biyu, adda'awatu ila Allah tusmiru li sahibiha athabatu alal huda. Mai yin da'awa tana gadar da tabbatuwa akan shari'a. Dukkan mun nan masu laifi ne ko? Haka ne? So da yawa za mu tuba mu sake komawa ko? Mu tuba mu sake komawa, mu tuba. To wani sirri da zai iya taimaka mana mu tabbatu akan tubanmu, mu iya hannuwa akan wannan mummunan aiki, shine mu zamanto masu da'awa. Kada ki ce wa kanki saboda kina laifi ba za ki da'awa ba. A'a, sharrin shaiɗan ne. Sharrin shaiɗan ne. Don haka ya zamanto ki yi da'awa zai taimaka miki duk lokacin da kike hani daga wani mummunan aiki da ke kin san kina aiwatarwa, kina zaki ji abin a ranki ko zaki damu a ranki, to wannan zai taimaka miki kan ki tabbatu akan gaskiya. Na uku, adda'awatu ila Allah tuthmiru albaraka fi uqbat da'i wa ahlihi. Duk mai da'awa to zai ga kyakkyawan sakamako a cikin iyalansa, zai ga kyakkyawan sakamako a ƙarshen al'amarinsa, shi kan shi zai yi albarka a rayuwarsa. Sai ka ga mutum ya shekara 100 Amma hankalinsa na nan, iliminsa na nan, fahimtarsa tana nan, bai ruɗe ba. Albarka a cikin ƙwaƙwalwa. Sannan duk inda yi magana za a ga albarka. Sannan iyalansa za su yi albarka, ƙarshensa zai yi kyau. Allah ya sanya mu daga ciki. Na huɗu, adda'awatu ila Allah yuslihu biha halul mujtama al-muhit bid-da'iya. Wa qad tata'adda barakatu ad-da'wa ila amakin kathira. Cewa da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yana gyara al'umman da suke kewayenki, ƙawayenki, maƙotanki. Akwai abin da ya fi farin ciki yau ka ga mutum ya shidu saboda ke? Eh, babu. Ki ga mutum ya zo ya shiryu saboda ke. Ai abin alfahari ne, balantana a ce kewayenki, al'ummarki, unguwarki, mutane da kike mu'amala da su sun samu shirya saboda ke. Wannan daga cikin albarka na da'awa kenan. Ad-da'watu as-sadiqa ila Allah tusmiru al-hubb lid-da'iya fi qulubil khalq. Hakanan da'awa zuwa ga Allah tana gadar da soyayya. Sai kaga kowa yana son mutum. Ce ai wance ce, ai ga ta nan, sai kaga an fito, Malama Halima ta zo wucewa ana kallon ta. Ko ba ga ba ne? Muna jin ta a rediyo, muna ganin ta a TV. Ai ga malam wani shi zai zo yi muhadara a wuri kaza. Ya ga an cika. Ba a ma san me zai karantar ba, amma saboda an ce wane ne ya zo, sai Allah ya sanya so da ƙauna a cikin zukatan bayinsa saboda wannan bawan Allah ko baiwar Allah mai kira ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ashe ko zaki so wannan hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin mu yayi, amma zan ci daga cikin lokacin ku na tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan Allah ya so bawansa sai ya kira Jibril. Waye Jibril? Babban mala'ika ko? Zaɓaɓɓe daga cikin mala'iku. Sai ya ce ina son wane. Allah zai kira sunanki, wance, ‘yar wane, ina son ta. Allah ya ce yana son ki. Jibril alaihi salatu wassalam sai ya zo cikin sama, cikin mala'ikun Allah, sai ya ce, ya kira, ya ce Allah na son wance, ku so ta. Mala'ikun sama gaba ɗaya sunanki ya haɗe sama da gaba ɗaya ana son ki. Allah ya sokar da soyayya a cikin zukatan bayi da suke nan doron ƙasa na wannan baiwar Allah. Kowa ya je yana ƙaunar ki, sai wanda baya son Allah da manzansa. Sai kuma abin da ba za a rasa ba ko? Don haka da'awa zuwa ga Allah tana gadar da wannan soyayya. A dai da'awa ce ta gaskiya aka yi, da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a tariqul lidukhulin nas fi dinillahi wa salahil mujtama, ita ce hanya da take shigar da bayin Allah zuwa ga addinin Allah da kuma gyara wannan mujtama namu, wannan al'umma tamu. Waɗannan kaɗan daga ciki, zan ba da dama mu ƙara daga cikin abubuwan da na kawo, ko kuma tambaya idan da akwai insha Allah ta'ala akan abin da muka tattauna a yau, falalar da'awa da kuma romanta. Allah ya samu dace.